Barkanmu da warhaka. Topic namu na yau shine yadda za ka yi gaisuwa a lokutan da ya kamata a ce ka yi gaisuwa, ko kuma lokutan da ake yin irin wa'innan gaisuwan da muke na rubuta su anan. So a da ban yi tunanin zan kawo wannan topic ba saboda ina tunanin kowa ya sani, amma information yana da muhimmanci, sai ka dan karamin abu ka bar shi kuma mutane ba su sani ba wasu. So da yawa ana samun irin wannan error, shi yasa na ce okay, bari dai in kawo, ko da an sani. In ka sani, ka kara akan sanin da kai. Idan baka sani ba kuma, gashi sabo ne, so ka natsu kawai ka ji abin da zan koyar a cikin wannan lesson din. So a nan na ce good morning. Ka san good morning dai ko? Good morning yana nufin ina kwana. Kuma ka san good afternoon yana nufin barka da rana. Sannan kuma ka san good evening yana nufin me? Yana nufin barka da yamma ko kuma barka da dare. So wani lokaci ne ya dace in ce barka da safiya, wato good morning kenan? Wani lokaci ne kuma ya dace in ce good afternoon, wato barka da rana? Ko kuma wani lokaci ne ya dace in ce barka da yamma, wato shine good evening, da sauransu. So amfanin da ya sa ma mu yi wannan bidiyon shine saboda mu san lokacin da ya dace mu yi wannan irin gaisuwan. So da farko shine good morning, wato barka da safiya. Barka da safiya, lokacin da ya dace ka ce wa mutum barka da safiya shine daga 12n dare zuwa 12n rana. Daga tsakan dare kenan, 12n dare na safe shine tsakan dare ko 12 midnight. Daga daidai wannan lokacin zuwa 12n rana, wato tun daga dare 12 in yayi zuwa in ya zagayo zuwa a na rana, to a lokacin da ka ce good morning, wato an shiga safiya kenan. Daga 12n dare good morning zaka iya cewa. Sannan kuma good afternoon shi kuma shine wanda baya da lokaci da yawa. So shi kuma daga wannan 12n rana din zuwa ƙarfe 4n yamma, 12n rana zuwa ƙarfe 4n yamma shine good afternoon. Kun gane? So da yawa muna samun kuskure cewa sai ga mutum ya ce maka good afternoon ko kuma ya ce maka good morning, kuma a lokacin da good afternoon ne ya kamata ya ce. Za ka samu a 12 rana ya mutum ya ce maka good morning, ko kuma wani lokaci good evening. Kun san good evening shi kuma daga ƙarfe 4 ne zuwa ƙarfe 12n dare din. Daga ƙarfe 4n nan zuwa 12n dare shine good evening. Kun gane? So a mafi yawanci muna interchange tsakanin good morning da good afternoon, ko kuma good afternoon da good evening. So yana da kyau ka san mahimmancin lokacin, saboda wannan zai taimake ka. Turanci babban language ne wanda zai taimake ka idan har ka mai da hankali, kuma din bara ka je gurin interview ko wani abu ka je kana good afternoon ko gurin abu kuma a wrong time ba, daga nan kawai ka faɗi. So yana da kyau ka san wa'innan lokutan da time da ya kamata. Sannan muna faɗan happy Christmas a lokacin Christmas. Kun san bara ka zo ka ce mun ko yanzu muna watan ɗaya ko kuma watan 3 ya ka ce mun happy Christmas. Ka san bai ba, ba lokacin Christmas ba ne, bai work ba. So happy Christmas a wannan lokacin ne. Happy New Year muna gaisawa ne cewa in an shiga sabon shekara a Western calendar, farko ɗaya ga watan ɗaya na kowane shekara ana kiran shi happy, ana kiran New Year. So happy New Year kamar kana cewa wanda suke yin New Year barkanku da New Year. Sannan happy Sallah, happy Sallah ko kuma happy Eid, ya danganta ko Idil Fitr ne ko Idil Adha da dai sauransu. So shi ma is just saying gaisawa ne da sauransu. Wayannan kusan duk a lokacin su ake, kowanne na da nan lokacin shi. So amma abin da so mai da hankali a nan shine lokutan da zamu ce good morning, good afternoon da good evening, kuma na yi bayanin su da kyau. Saboda haka duk wanda bai gane ba ya sake playing video ɗin nan domin ya tirsasa abin da na faɗa. Saboda haka sai mu haɗa wani video na gaba. Ni na ku Idris, thank you very.